Lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani abun mamaki yau da na gani, tun jiya nake ganin wannan abun. Yara ƙanana nake gani wai a traffic. Wani ya goya wani, gaba ɗaya babu yarinyar da ta kai kamar shekara 16 a cikinsu. Gaba ɗaya. Babu wacce ta kai shekara 16 duk a yaran da nake gani. Ba sa fin yara irin 'yan shekara 7, 8 gaba ɗaya, sai ka ga wai ɗan ƙaramin yaro. Inna lillahi. Iyaye mata kuna ina ne? Iyaye mata kuna ina? Kun bar 'ya'yanku, ga rafin yayi yawa, ga satan mutane yayi yawa. Iyaye mata kuna ina ne kuka saki 'ya'yanku haka? Dan Allah dan Annabi, iyaye mata ku killace 'ya'yanku. Ku killace 'ya'yanku. Dama ba wayenmu ba ne, ba dabaran mu ba ne. Allah shi yake kula da mu. Ba wayenmu ba ne, ba dabaran mu ba ne. Amma dan Allah dan Annabi, iyaye mata, ai bai kamata wannan abin da kuke yi ba. Ƴaƴa ƙanana ƙanana, wallahi ce sai da na yi kuka, yau ma kuma still na sake gani. Duk abin da kake nema a duniya ba sai ka yi roƙo za ka samu ba. Wallahi duk inda rabonka ike, wallahi za ka same shi. Ba sai ka wulaƙantar da rayuwar 'ya'yanka ba. 'Ya'ya matan nan da nake gani duka iyaye ne. Dukkansu iyaye ne. Abin baƙin ciki kenan a rayuwa ta duniya. Yanzu wata ran sai ka ta haifa, sai a riƙe ma 'ya'yanta gori, ai ta yi bara, ta yi waye. Iyaye, dan Allah dan Annabi, muna mai roƙonku da ku duba girman Allah, ku duba girman Annabi Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. 'Ya'yanku da kuka saki a traffic, kowace danja yanzu ba wata traffic ɗin da babu ƙanana ƙananan yara ko ina. Yanzu traffic kawai ƙanana ƙananan yara za ka gani, sai ka ga wai magidanci da ƙarfinsa da komai, wai sai ka gan shi a traffic yana bara. Wannan wani irin rayuwa ne? Haba al'umma Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk abin da kake nema ka nema a gurin Allah, ka nema a gurin Annabi Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi zaka samu. Allah ka ba mu wadatar zuci, don wadatar zuci ce wallahi. Dan Allah iyaye ku taimaka mana. Dan Allah ku taimaka mana, wannan abun baƙin ciki ne a rayuwa ta duniya. Bara ga makarantar gwamnati, ku saka su mana a makarantar gwamnati. Komai akwai na gwamnati, gwamnati ta yi komai. Sai dai rashin godiyar Ubangiji.